Ta zama sana'a. Yanzu ka duba lokacin da aka yi cashless policy, ko ba haka ba? Mutum ya zo saboda rashin tsoron Allah a tura mai 25,000, ya ɗauki naira 20,000 ya bayar. Don Allah, wannan wani irin rashin tsoron Allah ne? Kuma wannan zaluncin da aka yi na naira 5,000, to zunubin yana zuwa kai tsaye akan ɗin shugaban ƙasa, yana zuwa kai tsaye akan ɗin gwamnan banki, yana zuwa kai tsaye akan ɗin duk wanda ya ba da shawara aka yi wannan cashless ɗin. Su waɗanda suka yi wannan su ne azzaluman. Wannan ita ce gaskiya. Ƙila ba su samu masu gaya masu ba ne. Mutum kawai ya asara, wani ƙarshe albashinsa kenan aka tura mai daga wani albashin ya wuce 30,000, da ƙyar yake isarsa cin abinci, sai ya je ba wani mutum yana zaune saboda dole ya karɓa, an kulle masa hanya ba yadda ya iya. Akwai radda ne yawo yana nema ga naira 10,000 a ban ko 5,000 ko 6,000, wallahi ta gagara. Wallahi mutane da yawa sun kwana da yunwa a gidajen saboda rashin cash. Allah kaɗai ya san auren da ya mutu saboda rashin cash. Idan za ka yi siyasa, kar ka siyasantar da jinin mutane. Ba a siyasa da jini, ba a siyasa da mutuncin mutane, ba a siyasa da arzikin al'umma. Akwai abubuwan da in za ka yi siyasa ban da su, kana tsoma su a siyasa, za ka fuskanci fushin Allah. Muna ganewa? Ya kamata ka san wannan. Shi yasa akwai abin da in ba za ka iya ba, ka yi resign. Cikin ku na duk wanda Allah ya bashi mukami, aka zo aka dora mai abin da zai shiga wuta, da an zo ce na yi resign. To wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk ko wanda ya ji tsoron Allah, ya bar saƙon Allah dan tsoron haɗuwarsa da Allah, sai Allah ya bashi mafita. Allah bai bari shi. Kamar yadda muka ji tarihin yarinya da ta ce a aure da ita ga wanda ba ta so, ko aka shirya za a yi auren, Allah bai bari an yi auren ba, kuma ladar da ake samu ta biyayya ga Allah ta samu. Domin wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Don haka wannan cashless policy da aka yi ya haifar da cin riba, wanda nake a nan ne ban san nake ainihin faɗa muku ba. Wani ni ya kira yake faɗan miliyoyin kuɗi, an ce babu kuɗin, ba a buga su ba. Ya ce a shi yanzu haka akwai waɗannan kuɗi a hannunsu, yanzu ma shi ne zai yi hanya a ba da wannan kuɗin, shi kuma ga abin da za a sallame shi. Ya faɗa min wasu adadin miliyoyi da yawa. Ya halatta ya hanya, ga mai kuɗin yana da su sabbin an bugo yana da su, ga kuma mai so, ni kuma ina iya haɗa su, za a sallame ni. Na ce mashi to lallai dai in za su shiga wuta tare da kai ne, babu ko shakka. Domin wannan zalunci ne, bayan kasancewar riba, cinikin kuɗi da kuɗi, naira da naira riba ne. Ana ganewa? A baka naira tsoffi na da, ka zo ka ba da sabbi, kaga ai riba ne, don ba bambanci. To wannan banda kasancewar riba, sannan a ɗaya gefen ka taimaka a wajen aikata mummuna aiki, shine zalunci da danniya. Duk abin da Allah zai musu, kai ma zai maka. Da haka fanzur amrak, ka je ka duba, in ka ga za ka yi to wannan dai shine. Ce a shi ba zai iya shiga wannan ba. Nace to Allah ya taimake ka, Allah zai kawo maka yadda za ka yi, ba sai ka shiga wannan ba. Kaga daga cikin matsalar da aka samu, idan aka san ba a da control akan masu banki, kuɗin da aka ba su ba za su ba mutane ba. Ta ya aka yi Jaiz Bank, kuɗin da aka ba da sabbin note, sabbin kuɗi, Jaiz Bank suna bayarwa, sauran bankuna ba su son bayarwa. Wani banki na baka 1,000, Jaiz Bank na ba da 20,000. Jaiz Bank shafafu ne da mai? A'a, ya gwada maka waɗancan mutanen banza ne a wurin, nan kuma akwai sauƙi. An gane bambancin? Iyakarta nan ana musulunci ana kwatantawa, can kuma ana zallan kafirci, zallan arnanci, domin shi arne mugu ne, sai dai bai samu dama ba, saboda zuciya ba imani ba tausayi. Naira 1,000 ake ba da a Zenith Bank, CUBA naira 1,000, wanda suka yi ƙoƙari su baka naira 5,000, mutum ya awa 3 a layi don ya samu 5,000. Akwai raga zan tura yara nan cikin gari su nemo man 5,000 ko 10,000, a zo a wuni yawa samu 3,000, an kashe kuɗin motar da bai gaza kusan 1,000 ba ko 800, a samu 3,000 da kyar da kyar. Idan mutum ya taimake ka ya baka kashi na 5,000, sai ka ji kamar ya maka rahama. Ba haka aka yi ba? Wannan abin ba an yi ya wuce ba, to wucewa ne ya yi, amma bayanin shi sai a gaban Allah. Auren da ya mutu da faɗa da aka yi tsakani, malam mutane wani yana gaya mu, malam ka zo arewa ka sai dawa, ka sai gero, ka sai masara.
Buhun da ka sani 25,000, buhun masara yanzu ya koma naira 12,000. Na ce sai aka yaya, ka zo ka saya da yawa. Na ce to in yi me? Bai san iyayenmu aka karya ba. Sun sai taki da tsada, sun yi noma, suna sayarwa kuɗin da zai iya maida musu kuɗin takinsu. An sa suna sayarwa 12,000, ba za su iya ƙara maida kuɗin gona ba, sun karye kenan. Hanya ce da aka karya mu. Amma wanda bai da hangen nesa bai gane haka. Mutum isai buhun taki naira 30,000, 40,000 yuriya, sannan ya zo yana sai da masara 12,000, aka ga an karya shi. Wanda zai iya haka sai dai gwamnati ta saya da tsada ta sai da mutane da arha, kamar yadda shugaban ƙasar Nijar ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Shinkafa aka sa aka kawo da yawa, kowace aka cire kamar 3,000 a kanta domin 'yan ƙasa su ji sauƙi. Muna nan Najeriya muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa albarka. In kai abin kirki sai mu faɗa, idan kai na tsiya kuma mu faɗa. A ƙwarai kuwa, in kai abin kirki wallahi faɗe za mu yi, mu ce wane ya yi abin kirki, a masa addu'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya ce Allahumma, ka ji addu'ar, ya ce ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jagoranci wani jagoranci al'ummata, kama tun daga masallaci ɗakin Allah har inda zaka kure duniya. Ya ce fa shakka alaihim, sai ya tsananta wa al'umma suka shiga wahala. Annabi ya ce Allahumma fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta masa. Annabi ya wannan addu'a, ingantaccen hadisi. Akwai haɗari. Ya sake ɗaga ne ce ya Allah, duk wanda ya shugabanci al'ummata a wani al'amari, faraffaqa bihim, sai ya tausaya musu. Allahumma farquq alaihi, ya Allah ka tausaya masa. Wanda ya tausaya mutane ya cire 3,000, ya tausaya mutane ko bai tausaya ba? Kaga Allah ka tausaya masa kamar yadda annabi ya faɗi. Da ka ji zafin wannan magana wallahi annabi kake jin zafi, dan shi wannan addu'a. Kuma ko ka ce amin, ko in ce amin, ko ka ki cewa, ko in ki cewa, addu'a ta karɓu. Addu'a manzo Allah yake magana. In ka ga dama ma kai shiru da bakinka, kar ka ce amin. Ba dai annabi ya addu'a ba, shiru da bakinka kawai. Kar ka ce wani amin an hutashe ka. Addu'a ce ta gaske mai lasisi wadda ta tafi kenan. Kawai magana ce guda ɗaya, ko a gidanka ka tsananta musu tunda shugabanci kake, ka shiga wannan addu'a.
Dare da rana ba su tafi ba, sai da waye gari ya siye gidaje mafi yawa na unguwarsu, ya haɗe sun zama gidansa. Zan iya ce muku gidansa yanzu haka ya kai girman filin bal ɗin Ɗorayin nan gaba ɗaya. Sannan ba magana ake yana cikin masu kuɗin Kano ba, yana cikin masu kuɗin Najeriya. A Najeriya na ciki, domin yana da source na samun kuɗi ba a Najeriya ba har a ƙasashen waje. Ba shi ba, irin yaransa ma kaɗai kaga gidansu manyan gidaje ne da benaye da motuna da motoci. To kenan rayuwa komai yana iya faruwa. Da kada wani ya rena wani. Kada wata ta ji cewa ita ba komai bace, dukan ku kuna da daraja. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi daraja a wajen Allah a cikin ku shine wanda ya fi tsoron Allah. Ba wanda ya buɗe ƙirjin mu ya ga wanda ya fi wani tsoron Allah. Abu na ƙarshe ƴan uwa da zan faɗi akan wannan al'amari, waɗanda suka haɗa wannan kuɗaɗe suka ba da wannan tallafi, wasu mutane ne da wasunsu masu shi ne, wasu ƴan uwanmu ne talakawa, domin a cikin wanda suka tallafa akwai wanda na ga naira 100 ma ya saka. Kenan ku duka za ku iya gidauniyar marayu a yanzu, amma ta za a ku yi? Da a ce guri guda kuke, sai in ce to ku yi wani tsari, ku riƙa wani asusu, mai 50 ta kawo, mai 30 ta kawo, mai 40 ta kawo. Idan sai a duba wacce ta farauni sai a bata abinci a bata. To amma kowaccen ku zan iya bata assignment a gidanta, ta yi ƙoƙari ta yi wa kanta tsari, ɗan girkin da take yi, ko almajiri ko a makwabta ta duba wani maraya, wani gida da suke fama da abin da za su cin an dafa da Allah wannan dattakon na mata na iyaye mata na da matan yau sun rasa shi, ku dawo da shi. A ɗan riƙa zuba ɗan maiƙon nan, ɗan miyan nan a ciki, a ɗan ƙara romo a miya a ba wa makwabta. Haka ne ko? A riƙa taimakawa. Yauwa, ki ga mai gidanki ga su marayu ta dan Allah ka lamunce mini, a ɗan riƙa zuba miya, a ɗan ƙara ruwan miya, a ɗan haɗa tuwon nan da aka yi ko ƴar shinkafa nan da aka yi da ɗan nama, su ma a ba su. Dan Allah kowannen ku ya sa a ransa, ko da ke kina da marayu, to ki sa a ranki zaki ke yin wani taimako ga wani marayan, ko da ba yanki ba ne, ko da naira 50 naira 100 ne. Mu zama masu jin kai, masu rahama. Ba zan ce wani abu ba, sai dai wanda suka haɗa wannan gidauniya, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da aka yi ba da gashi nan kuna gani. Mun so a ce yauwa, mun so a ce mun ba ku sama da haka, to amma an yi yawa. Kuma muna sa rai wannan abu ba iya nan zai tsaya ba. In ba ku manta ba, wancan karan muka baku da azumi, muka sake baku da sallah. To da farko muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda Allah duk abin da mutum ya samu a nan kada ya rena, yawa Allah godiya, ya fatan albarka. Da haka yanzu kai tsaye za a fara, za a fara. Sannan akwai ɗan kuɗi da za a ba da. Wanda suka zo da pass za su samu, amma wanda ba su zo da pass ba A nan gurin idan wanda na kwasa wanda na gane su ne na ce su zo, pass ɗin su manta shi ne a gida. To in na gane su waɗannan sai a ba su. Akwai.